Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Bayan shekaru 47 da barin gida yana matashi, ya dawo tsoho babu arziki da ya je nema. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha. Ga cikakkun labarin. Tsohon da ya kwashe shekaru 47 a ƙasar waje ba tare da ya waiwayi iyalansa ba ya dawo gida, amma cike da abin mamaki. Peter Shitanda ya fice daga ƙasar yayin da yake matashi domin neman arziki, amma bai samu ba kuma ya kasa dawowa gida da wuri. A lokacin da ya kama hanya ya dawo gida cikin iyalansa ba su gane shi ba saboda ya tsufa kuma ya canja ba kaɗan ba. Bidiyon tsohon da ya dawo gida daga ƙasar waje bayan kwashe shekaru 47 ya baiwa jama'a mamaki. A bidiyon mutumin ya tsufa kuma kwatsam ya tuna gida tare da dawowa, inda ya baiwa ahalinsa mamaki. Labarin mutumin mai suna Peter Shitanda an wallafa shi ne a YouTube a tashar Afrimax ta Turanci kuma ta janyo cece-kuce. Peter Shitanda ɗan asalin ƙasar Kenya ne kuma ya bar ƙauyensu inda ya koma ƙasar Tanzania tare da fatan zai yi arziki mai yawa. Ya fara zama a Nairobi kafin ya koma Tanzania, inda ya yi aiki kusa da tsaunin Kilimanjaro. A yayin da Peter ya kasa samun arziki da ya tafi nema, ya kasa dawowa gida, iyalansa sun dinga jiransa amma kamar an shuka dusa, lamarin da ya sa matansa suka ƙara aure. 'Ya'yan Peter sun kasa gane shi. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza wanda shekarunsa 4 yayin da ya bar gida ya kasa gane shi a lokacin da ya dawo a tsufansa. Abun mamaki, tsohon ya koma gida da wasu 'yan jakunkuna ba tare da arzikin da zai nuna ya ce ya samu a yawon duniyar ba. Blaise Bani ta ce, "Ban fahimci me yasa ya tsaya can ba dogon lokaci ba, tabbas yana da labarai da zai baiwa iyalansa." Resabel Waihenya ta yi tsokaci da "Wasu mutanen mugaye ne, mahaifina ma haka aka taso da shi, mahaifinsa sai ya yi tafiyarsa na shekara 9 kuma ya dawo hannu da dukan cinya. Ya ƙara haihuwar wasu 'ya'yan sannan daga bisani sai ya ƙara gaba. Wannan mutumin ba shi da kuɗin komawa gida amma yana da kuɗin ƙara aure, bai damu a kan cin da shan 'ya'yansa ba amma yanzu yana buƙatar mai kula da shi duk da ya dawo hannu rabbana." To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci domin kawo muku labarai masu daɗi. A huta lafiya.